A cikin kwanakin shekara 360 da kake da su gaba ɗaya, baka da wata rana da tafi maka muhimmanci wajen ɗaga hannunka ka roƙi Allah, ka faɗi bukatunka, ka baje koli kamar ranar Arfa da take zuwa ɗin nan, ko da ba a aikin hajji kake ba. Wannan ranar a wajen addu'a ta fi maka muhimmanci sama da daren Lailatul Qadari. Wannan yana daga cikin abin da mutane da yawa ba su gane ba. Daren Lailatul Qadari ba dare ne na yawan addu'a ba, dare ne na yawan ibada. Shi yasa Allah ya ce Lailatul Qadri khairun min alf shahr, bi ma'ana al ibadatu fiha khairun min al ibadati fi ma siwaha. An gane ko? Khairun min alf shahrin laysa fiha Lailatul Qadr. Ana magana akan yawan ibada ne, amma yawan addu'a, khairu du'a du'a yawmi Arafa, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mafificin addu'a shine addu'ar da za a yi a ranar Arfa. Ke sa magabata da suka gane wannan lakanin, ana wuce bayan sallar azahar, kamar yadda yan aikin hajji ai ana yin sallar azahar, in an shiga an ɗaga hannu ko, to mutum shi ma sai ya dawo gida, ya gama cefane, ya gama hidima, ya kulle ofis, ya kulle shago, sai ya dawo gida, sai ya kira iyalansa su nutsu. Kamar yadda a can ake cikin tanti, ake hema, ka kira iyalanka kun tsaya ana ta addu'a, to sai ka kira iyalanka kai ma a zauna, sai ka ce ambaci Allah. Wa khairu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ka sa iyalanka su tayi da ƴaƴanka suna wasa suna tabawa, in ya ɗan yi wasa ka sa ya taba, ai tayi. Daga baya kuma sai ka ce ku daga hannu mu yi addu'a.